بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mana wannan lokaci da muke karatu a cikin wannan masallaci na Masjidil Ansar, wanda aka fi sani da suna a masallacin Mai Sola. A yau muna 17 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1447. Muna karatu a cikin wannan littafi kamar yadda aka sani na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa. Yau insha Allah za mu tashi aya ta 31 a cikin wannan sura 31 a cikin wannan sura ta Suratul Baqara. Allah madaukakin sarki ya datar da mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah madaukakin sarki ya ce wa allama Adama al-asma'a kullaha. Sai Allah madaukakin sarki ya sanar da Annabi Adamu sunayen wasu abubuwa na amfani, wato da kuma amfaninsu, kullaha dukkansu, azawat zatinsu, abubuwan da kansu, wal ma'ani da kuma ma'anoninsu, wato alkhadira wal haƙira, ma'ana da sifofinsu wanda yake masu muhimmanci da kuma wato waɗanda ba su da muhimmanci kamar su. Bi an alqa fi qalbihi ilmaha, sai Allah madaukakin sarki ya jefa wato ilimin a cikin zuciyar shi. Thumma aradahum alal mala'ika, sannan Allah madaukakin sarki sai ya gitta wayannan almusammayat, wayannan abubuwan da aka waɗi sunayen su din. Wa fi tagribin lil uqala, a cikin wannan akwai rinjayewa ga masu hankali, wato da aka ce thumma aradahum, maimakon a ce aradaha, to sai aka ce hum, aka rinjayar da masu hankali. Alal mala'ika, sai ya bijiro da su ga mala'iku, ya ce faƙala, sai ya ce masu a an bi'uni, ku bani labari, wato a matsayin jarabawa ga su mala'iku, ya ce ku bani labari bi asma'i ha'ula, da sunayen wa'annan abubuwan, in kuntum sadiqin, in hakun kasance ku masu gaskiya ne game da mi fi anni la akhluqu a'lamu minkum, da kuke cewa wai ba zan halicci wanda ya hi ku sani ba, wa annakum ahqqu bil khilafa, kuma kuna cewa ku kuka fi cancanta wato da zama khalifofi shugabanni. Wa jawabu sharɗi dalla alaihi ma qablahu, Wato jawabin sharadi abin da ke gabani ne, wato yayi nuni akan shi. Qalu subhanaka, sai suka ce tsarki ya tabbatar maka, tanzihan laka, tsalkakewa zuwa gare ka, anal itiradu alaik, akan gitta wadda mun kai ma ya Ubangiji. La ilma lana, ai mu ba mu da wani ilimi, illa ma allamtana, sai abin da ka sanar da mu iya wannan abin. Innaka antal alimul Hakim, lalle kai ne masani kuma mai hikima. Alladhi la yakhruju shay'un an ilmihi, wanda ba abin da ke hita wato daga iliminsa. Wa yadau al-ashiya fi mawadi'aha, kuma yana aza abubuwa wuraren su, li hikimatin, domin hikima. Qala ya Adam.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Na'am. Wa Allah ta'ala, sai Allah sarki ya ce, ya Adam, ya kai annabi Adam, an bihum, ka ba su labari, ai su mala'iku a faɗa musu, bi asma'ihim, da sunayen, ai almusammayat, su wayannan abubuwan masu wayannan sunaye, a faɗa musu sunayensu. Fasamma kulla shay'in bismihi, sai shi annabi Adam ya ambaci komai da sunanai. Wa zakara hikmatahu allati khalaqa alaiha, kuma ya ambaci hikimar da ta sa aka halicci abin, wato wannan kaza ne, ga kuma aikin da ake yi da shi, ga wannan, haka ya faɗi komi. Falamma an ba'ahum bi asma'ihim, yayin da ya ba su labari da sunayen wayannan abubuwa, qala ta'ala lahum, sai Allah man sarki ya ce masu, alam aqul lakum, ashe ban faɗa muku ba, inni alamu ghaibas samawati wal ard, wato ni na san abin da ke ɓoye a cikin sammai da ƙasai gaba ɗaya, ai ma gaba fi ma abin da ya faku a cikin su duk na san shi. Wa alam, kuma ni na san ma tubduna, abin da kuke bayyanarwa, ai abin da suke bayyana wannan shine, wa minha qaulikum, daga ciki akwai faɗan magana ku da kuke cewa ataj'alu fiha, can da sun kai magana cewa ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Wannan shine abin da suke bayyanawa. Sun hito hili sun faɗi cewa yanzu a sanya wanda zai yi ɓanna yana zubar da jini wato a cikin ƙasa. Wannan shi abin da suke bayyanawa. Wa ma kuntum taktumun, kuma Allah ya ce kuma na san abin da kuke ɓoyewa, tasiruna fiha, abin da kuke ɓoyewa a cikin zukatanku. Wa min zalika qaulikum, yana daga cikin abin da kuke ɓoyewa kuma faɗarku da kuke cewa lan yakhluqa rabbuna akrama alaihi minna, Allah ba zai halicci wanda ya fi girma gare shi ba wato hiye da mu, wala alam, kuma ba zai halicci wanda ya fi mu sani ba. Wannan ita ce sun ka ɓoye, wanda yake Allah ya san abin da ke cikin zukata. Wa fiya za tambihun li bani Adam, mala ya ce cikin wannan akwai faɗakarwa ga yan Adamu, anna fadlahum innama huwa bil ilm, cewa falalarsu sani kawai da ilmi ne. A falalar ɗan Adam da ilmi ne, allazi bi hektar Allah a abahum Adam, wanda yake da shi ne Allah maɗaukin sarki ya zaɓi annabi Adam, wato babanmu, lil khilafa, ga khalifanci, alal ardi, wato a nan a cikin duniya, ma kauni abna'i a yufsiduna fil ard, tare da cewa ‘ya'yan shi ɗin wato akwai masu ɓanna cikin ƙasa ɗin, wa yasfikuna dima, akwai kuma masu zubar da jini ne, ga suna ana ta yi. Walam yaj'al al-khilafata lil mala'ika, Allah bai sanya shugabancin ba ga mala'iku, ma annahum la ya'suna Allah, tare da cewa ba su saba ma Allah, wa yusabbihuna, suna tasbihi gare, bihamdihi, da gode masa, Wa yuqaddisuna la, kuma suna wato a tsalkake shi. To wannan malam ya faɗi abu guda na ilimi, wato sai kuma tsoron Allah. Wato idan mutum ya yi ilimi tare da kuma ya bi Allah, ya yi ɗa'a ga Allah, to shikenan girma ya tabbata. Idan kuma ya kauce ga biyar Allah maɗaukin sarki, to tare da ilimin shi yana iya ƙasƙanta. Allah ya kare mu.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
نعم. ثم ذكر فيما يأتي قصة سجود الملائكة لآدم. Sannan Allah madaukin sarki ya ambata cikin abin da zai zo, wato tarihin sujadan mala'iku ga annabi Adam, takriman lahu, dan girmama gare shi. Wa iba iblis, kuma ya faɗi ƙiya wadda iblis ya yi, ya ƙi ya yi sujada, an yasu lahu, ya yi sujada ga annabi Adam. Wa ma tarattaba min zalika, da abin da ya biyo bayan wannan, a la'in zada abnai Adam, domin yin gargaɗi ga 'yan Adam, aduwwahum alladud, wato cikakken maƙiyinsu, wato wanda babu iri ne, wata hazirin da tsoratar da su, an yattabi'u dariqahu, cewa kada su bi hanyar shi, allazi inna ma yaqsidu bihi igwa'ahum, wanda yake manufa ce kawai ya halakar da su, lil adawati al asliya, domin adawa ta asali, bainahu wa bainahum, tsakanin shi da su. Wa qala ta'ala li Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Allah madaukin sarki ya faɗa ga Annabi Muhammad tsiya da aminci Allah sabbata gare shi, yace: wa idh qulna lil mala'ika, yayin ka ambaci yayin da muka faɗa ga mala'iku, wa min bainihim iblis, daga cikin su akwai iblis yana tare da su, wa laysa minhum, amma shi ba mala'ika ba ne, wa kana min aljin, ya kasance daga cikin aljannu. Tasjudu li adam, ku yi sujada ga annabi Adam, sujuda la nan da umarnin Allah ne, fa hiya ibadatul lahum, don haka ibada ce a gare su. Ma'ana Allah shi yayi umarnin, tunda Allah ya yi umarnin shikenan ya zama ibada, domin ibada abin da Allah yake so ya yarda da shi na zance ko na aiki, bayyana ko a ɓoye, shi ake ce mai ibada. To tunda Allah ya ce su yi, ya zama ibada. Wa sujudu ikhwati Yusuf lahu, mala ya ce su kuma sujada ƴan uwan Annabi Yusuf gare shi, inna ma hiya bil ada, ita ta faru ne da al'ada, wala isma alaihim, babu zunubi akan su, fiha, a cikin ta, iz lam yakun hunaka nahyun anha, domin a lokacin ba a yi hani da duka ma wani ba. Walamma ja al-islam, yayin da musulunci ya zo, abdala zalika, sai ya bata wannan cewa ba wanda za a duka ma kuma wurin gaida shi, sai aka kawo sallama, bis salam, sai dai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, shi ma ya ansa ma, ka samu lada 30. Fala yajuzu li ahadin, baya halatta ga wani ɗai, an yan haniya li ahad, ya duka ma wani ɗai, fi tahiyya, ga gaisuwa, da nahihi alaihi salam an zalika bil idlaq, domin annabi sallallahu alaihi yayi hani daga wannan gaba ɗaya kwata kwata. Wannan shine fasajadu, sai suka yi sujada, illa iblis, sai iblis, huwa alamun ajami, wannan suna wato na ajamawa ne, ma'ana ba na larabawa ba ne. Fala yansarif, don haka bai juyawa. Wa huwa Abul jin, iblis ɗin ga shine baban aljannu. Falaysa zamu munqadin, wato suna'un ya yanke saboda mi ba cikin su yake ba, yana daban ne shi. Aba, sai ya kiya, an imtana min sujud, ya kiya sujada, wa sakbara, ya girman kai. Wa qala ana khairun min, sai ya ce wai shi ya fi annabi Adam. An halicce shi da wuta, an halicci annabi Adam da laka, don haka shi ya yi shi daraja, za a ce ya yi sujada.
Sai ya saba ma Allah madaukin sarki, wa kana min al-kafirin, sai ya kasance wato a cikin kafirai. Fi ilmin Allah, na Allah ya riga ya sani dama. Wa qulna ya adam uskun anta.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Allah.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Na'am, Allahu akbar. Wa qulna ya adam uskun anta, sai muka ce ya kai Adam ka zauna kai. Nan an yi ƙarfafa da ta akirin wato lamirin mustatar wato da a cikin uskun a liyo dafa alai don an yi adafi gare wa zawjuka da kuma matarka Hawwa'u wato aljanna, ku zauna aljanna, wa kula minha kuma ku ci da gare ta ragadan wato da yalwa, la hazar fi babu wani iyakancewa, ayi su ce to ma inda duk kuke so. Wala ta qaraba hadhihi shajara, sai dai ka kusanci, kada ku kusanci wannan itaciya bil akal da ci min ha da gare ta. Mala ya ce wahiyal hinda aw al karam, a cewa ita ce alkama ko kuma wato inabi, aw gaire ma ko kuma wani waninsu. Fatakuna min zalimin, sai ku zamo wato a cikin azalumai al'asin masu saban Allah, allazina wada'u amra Allah fi ghairi mawdihi, wanda suka aza umarnin Allah ba wurinsa ba. Wa asalin zulm, asalin zalunci, wada'u shay'i fi ghairi mawdihi, wato aza abu ba a wurinsa ba shi azalunci. To da suka yi haka nan fa azallahu mashaitan, wato sai Iblis ya gusar da su wato anha daga ita aljanna, ya nisantar da su don sanadiyar saba wannan wato aka fitar da su. A ya zo ya yaudare su yake cewa hal adullukuma ala shajaratul khuld, shin kuna son in nuna muku itaciya wadda in kun ci da za ku dawwama babu mutuwa? Wa qasamahuma billah, ya rance musu da Allah, innahu lahuma laminan nasihin, cewa lalle shi yana cikin masu nasiha gare su. To shikenan bayan yayi wannan fa akala minha, sai suka ci, suka yadda da shi suka ci. Fa akhrajahuma mimma kana fi, sai ya hitar da su daga abin da suka kasance a cikin sa wato na ni'ima aljanna. Wa qulna bidu, sai muka ce ku sabka wato ilal ard, zuwa ƙasa ainihin duniya, ai antuma bimashtamaltuma alai, wato ku ɗin nan annabi Adam da Hawwa da kuma abin da kuma kunsa min zuriyati kuma na zuriyarku, ba'dukum li ba'din adu, sashen ku wato zuriyarku na kiyayya da sashe, min zulmi ba'din ba'da, saboda zaluncin sashen su zuwa ga sashi. Walakum fil ardi mustaqar, kuma kuna da matabbata a cikin ƙasa wurin zama, wa mata'un ilahin, da kuma ɗan jin daɗi wato zuwa ɗan lokaci, ai waqata yan qada'i ajalukum, wato lokacin ƙarewa ajullanku. Na'am.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Na'am. Batalaka Adam min rabbihi kalimatin, sai annabi Adam wato ya karɓi kalmomi daga Ubangiji ne, ay alhamahu iyaha, shi Allah madaukin sarki shi ya samai su Wato a cikin zuciya ya sanar da shi. Wa fi qira'atin bi nasbi adama, ga wata qira'a wato za a yi nasba ga annabi Adam ya zama shi a mafulin bihi, sai a yi wato raf'a ga kalimatun, sai ya zama su a fa'ili, sai su zama kenan ja'adu, ai ja'adu su kalmomin su sun ka zo mashi. Wa hiya rabbana zalamna anfusana, shine wato a kalmar da ya yi tuba zuwa ga Allah da ita, cewa ya Ubangiji mun zalunci kanmu, fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Idan baka wato gafarta mana ba, kai yahi muna ka ji kanmu, lalle za mu zamo cikin mutane wato hasararu. Wannan su ne wato kalmomin. Fada abiha, sai annabi Adam ya yi addu'a da wannan, fata ba alai, sai Allah ya karɓi tuba ta wa mimma la yaliqu bi maqamihi asharif, wato daga abinda bai cancanta ba ga matsayi ne maɗaukaki, ma'ana sabawa ga Allah. Wa qad bayyana abu na fi mawdin annahu akalaha wa huwa nasib. Mala ya ce wani wuri an bayyana da cewa annabi Adam ya ci alhali yana mai mantuwa. Wal ismatu la tantafi ma'an nisyan, kuma wannan kariya da aka annabawa ba ta gushewa wato sanadiyar mantuwa idan mutum ya mance ne. Wa ma zalika uqiwa bil khuruj min aljanna, tare da haka nan Allah ya azabtar da shi da hitowa daga cikin aljanna, ala haddi hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabin, wato akan cewa kyakkyawan ayyuka na mutanen kirki to su an miyagun ayyuka na makusanta ga Allah. Ma'ana wanda yake yana kusa ga Allah zai yi ɗan abu kaɗan ya zama babban laihi ne. Innahu huwa tawwab, lalle Allah madaukakin sarki shine mai karɓar tuba ga bayinsa, arrahim bihim, kuma mai jin kai a gare su. Na'am.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am, Allahu akbar. Na'am. Qulna habidu minha jami'a, sai muka ce wato ku sabko da gare ta, annabi Adam da Hawa da kuma zuriyarsu, wato ku sabko min aljanna, daga aljanna. A karrarahu, wato na an maimaita shi liyo dafa alai dan an yi adafi gare. Fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, to idan wato shari'a ta zo muku da gare ni, shine littafi wa rasul da kuma manzo, faman tabi'a hudaya, wanda ya bi shari'a ta, fa amana, yayi imani bi da ni, wa amila bi da'ati, yayi aiki da iman da'a, fala khawfun alaihim, to wayannan babu tsoro akan su, lam yazanun, kuma ba su bakin ciki, fil akhirah, a lahira, bi an yadkhulul janna, akan cewa lalle za su shiga aljanna, wato cikin zuriyar annabi Adam din. Walazina kafaru, wayanda kuma suka kafirce, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata da ayoyinmu, wato littattafan da aka sabkar da abin da manzanni suka zo da su suka ƙaryata, to ulaika ashabun nar, wayannan su ne ma'abuta wuta, hum fiha khalidun, kuma lalle suna masu dawwama wato a cikin ta, makithuna abada, masu zama a cikin ne har abada, la yafnuna, ba su karewa, wala yakhrujuna, kuma ba su hitowa da gare ta. Allah ya kare mu. Na'am. Thumma khassasa nida, sannan Allah madaukin sarki ya keɓance kira libani Isra'il, wato ga bani Isra'il, Li'annahum a'lamun nas dalikal waqt, domin su bani Isra'ila wato su ne suka fi kowa sani a wannan lokaci. Sai Allah ya ce, ya bani Isra'il.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Na'am. Allah maɗaukaki ya ce, ya bani Isra'il, ya ku ɗiyan Isra'il, wa banu Isra'il humul asbat al-isna ashara, wato su ne wa'annan da ake ce ma asbat, wato ɗiyan annabi Yaqub su 12, Yusuf wa ikwatuhu a auladu Yaqub, Annabi Yusuf wato da su ‘yan uwanai ɗiyan annabi Yaqub, da yake shi annabi Yaqub ɗin shi a Isra'il, kuma ma'anar kalmar Isra'il bawan Allah, wato da yaren Ibraniyanci ana nufin bawan Allah. To shine wa Isra'il huwa Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim alayhi salatu wassalam, wa ma'ana Isra'il Abdullahi bil Ibraniya. Wannan shine da'ahum bil muladafa, ya kira su da tausasawa, wa zakkarahum bi ni'amillahi alaihim, kuma ya tunatar da su ni'imomin Allah wato a kansu, wa ala aba'ihim, da kuma uwayensu da suka gabata. Yace uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata wadda na yi a gare ku, ay ala aba'ikum, wato ga uwayenku, min al-inja'i min fir'aun, na tserar da su wato daga fir'auna, wa falaqil bahar, da tsagewar teku ta rabu biyu a saki hili na wucewa tsakiyarta, wa tazlilul gamam, da kuma wato inuwa da giragizai suke masu lokacin da an kai ɗemuwa ɗin nan, wa gairi zalika, da wani wannan, bi an tashkuruha bi da'ati, sai ku yi wato godiya, ku yi man da'a da wannan, wa aufu bi ahdi, kuma ku cika da alƙawalina, allazi ahatu ilaikum, wanda ne zuwa gare ku, min al-imani bi Muhammad, wato na cewa za ku yi imani da annabi Muhammad, tsiya da aminci Allah subhanahu gare shi, annabin ƙarshe, manzo na ƙarshe da za a aikowa. Ufi ba ahadikum, sai in cika da naku alƙawali, allazi ahatuhu ilaikum, wanda na yi maku, min as-sawabi alayhi, na ba da lada, bi dukhulil janna, da kuma shiga aljanna. Wa iyaya farhabun, kuma ni ne kawai za ku ji tsoro na, ay khafuni, ku ji tsoro na, fi tarkil wafa'i bi, a cikin rashin cikawa da wannan alƙawali, duna gairi, banda wani na. Wa amin.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تشتروا وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم وإياي ولا تشتروا
ولا تكونوا ولا تكونوا أول
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Allahu akbar. Na'am. Allah man zarki ce wa aminu bima anzaltu, ku yi imani da abin da na sabkar min alquran, na alqur'ani, musaddiqan lima ma'akum, wanda yake mai gaskatawa da abin da a tare da ku, min at-taura, na at-taura, bi muwafaqatihi lahu fi tauhid wa nubuwa, saboda sun yi daidai wato a cikin kadaita Allah da kuma annabta. Ma'ana a tauhidi, dukkan annabawan da suka gabata, duk abin da aka sabkar ga manzanni.
To tauhidi duk guda ake, daidai ne, babu inda aka samu saɓani, sai dai a samu saɓani ga sauran shari'o'i, hukunce-hukunce da za a yi. Ana iya samun mace tsakanin na wannan annabi da wancan, can an haramtar, nan a zo a halartar, a yi sauƙi, duk yana iya faruwa. Amma dai ga tauhidi to magana guda ce, Allah bai yarda da a haɗa shi da wani ba tun farko har ƙarshe. Na'am, wala takunu awwala kafirin bi, kuma kada ku zamo farkon masu kafircewa, min ahlil kitabi, wato daga cikin ahlil kitabi, la'anna khalafakum taba'un lakum, domin masu biyanku wayanda bayan ku za su bi ku ne abin da sun kai, wato fa ismuhum alaikum, zunubin su yana akan ku. Ma'ana ba ana nun ya zama su ba su da zunubi ba, a'a, suna da shi. Ma'ana za su samu zunubi nasu da kuma na wa'anda na bi su, ba tare da kuma an rage ma wa'anda na bi su ba, kamar yadda ya zo wato a cikin hadisi, saboda su a sanadiyar na bayan su ɗin su kafirci. Wala tasaru bi ayati, Allah ya ce kada ku musanya da ayoyina, Allah ta fi kitabikum, wayanda a cikin littafin ku, min na'ati Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na sifofin annabi sama da an ka faɗi. To in kuka ki faɗi, kuka ƙi bi ne kuma, to kun musanya wato samanan kalilan, kun zaɓi musanya na kuɗi ‘yan kaɗan, ai abin da ba komi ba na duniya, wato duniya gaba ɗai ita kanta ba komi ba ce, balle wani abu da za a samu a cikinta. Shi ne sa duk abin da suka karɓa to ɗan kaɗan ne. Allah ya ce la taktumuha, kada ku ɓoye abubuwan da na faɗa cikin littafin ku, khawfa fawati ma ta'khuzunahu min safalatikum, tsoron wato kuccewar abin da kuke karɓa daga mabiyanku wayanda aka kaskantattu daga cikinku. Ka san idan ka lura duk ƙungiya, wato musamman na bidoyi wayanda wato ba bisa hanya suke ba, to suna kwance ne akan mabiya, suna kwance ne akan mabiya. Don haka ba su san mabiya su gane gaskiya. Idan sun gane, shikenan sai su ga cewa kamar girman su ya zube, kuma kila abin da suke samu za su bar samu, wanda yake Allah madaukin sarki shi ke azurtawa. In ma wannan hanyar ta kau, sai Allah ya kawo musu hanya kuma mai kyau, kuma ga suna shiri da Allah. Amma idan ba su yi ba, to suna cikin kaskanci. Shine Allah ya ce wa iyaya fattaqun, kuma ni ne kawai za ku jin tsoro na, khafuni fi zalika duna gairi, wato ku ji tsoro na a cikin wannan banda wani na. Wala taktumu alhaq, wala talbisul haqa, ko kada ku cuɗanye gaskiya allazi anzaltu alaikum, wadda na sabka a gare ku, bil batil, ku cuɗanya ta da banna, allazi tabtarunahu, wanda kuke kirkira na ƙarya. Wala taktumul haqa, kada ku ɓoye gaskiya, shine sifar annabi Muhammad sallallahu alaihi da abin da aka zo da shi a cikin littafin. Wa antum ta'lamun, alhali kuna sane, annahu alhaq, cewa wannan abin gaskiya ne. Na'am, wa aqimus sala.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Na'am. Wa aqimus salata, kuma ku tsaye da sallah, wa atu zakka, kuma ku ba da zakka, warka'u ma'ar raki'in, kuma ku yi sallah tare da masu sallah. Ay sallu ma'al musallin, ku yi sallah tare da masu sallah. Muhammad wa ashabuhu, wato annabi Muhammad ya da aminci Allah subhanahu gare shi da sahabbansa. Wa nazala a fi ulama'ihim, kuma ya sabka game da malamansu. Wa kanu yaquluna li aqraba'ihim almuslimin, wato sun kasance suna cewa ga ‘yan uwansu wanda sun ka musulunta, suna cewa asbitu ala dini Muhammad, ku tabbata nan ga addinin Muhammad, fa innahu haq, lalle gaskiya ne. To shine Allah ya ce masu ata'muruna an-nasa bil bir.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون؟
No. Na'am. Atamuruna an-nasa bil birr, sai Allah ya ce shin yanzu kuna horon mutane da yin kirki, ma'ana imani bi Muhammad, su yi imani da annabi Muhammad tsira da aminci Allah su fita gare shi. Wa bil hadis, malai ya ce a cikin hadisi ya zo cewa albirru husnul khulq, wato abin da albir shine kyakkyawan hali. Shine Allah ya ce wa tansawna anfusakum, alhali kuna manta kawunan ku, ay tuturakuna, kuna barin kawunan ku, fala ta'muruna bi, ba ku horon kanku da cewa ku yi imani, wa antum tatluna alkitab, alhali kuna karanta littafin at-taura, wa fi halwa'id, kuma a cikin at-taura akwai narko na azaba ala mukhalafatil qawli al-amal, akan idan wato zance ya saba ma aiki. Afala taqilun, shin ba ku yin hankali, wato ya zama kun bar wannan mummunan aiki da kuka yi, fatarji'una, sai ku dawo. Fa jumlatun nisyan mahallal istifham al-inkari, wato jumlar da anka ce watan sauna an fusakum, ya ce wato ita an mahallin tambaya, wato ta musu, ana musu musu ne akan wannan hali wato da suka kasance a cikin shi. Wasa'inu.
واستعينوا بالصبر والصلاة.
Na'am.
وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Allahu akbar. Na'am. Allah ya ce wasa'inu bis sabr, ku nemi taimako da yin hankuri, wato taimako akan al'amuranku da yin hankuri. Menene haƙuri? Alhabsu linnafs, ka kame ranka alama takra, ranka na ƙi, in dai abin kirki ne sai ka kame ta a tsaya garai. To shi a haƙuri sai haka cewa an cimma nasara a cikin al'amura gaba ɗaya. Wato haƙuri yana tasiri, kuma sai ka yi haƙuri da harkar ibada da komi duniya da lahira, sai ka yi haƙuri. In ba ka yi haƙuri ba kai. Shi ne Annabi Yusuf na cewa innahu man yattaqi wa yasbir to fa inna la yudiyu ajran muhsin, wato wanda duk ya ji tsoron Allah kuma ya yi haƙuri. Kaga ko ka ji tsoron Allah sai ka yi haƙuri. Abu bai zuwa haka nan gaban za, sai an yi haƙuri. To idan an yi haƙuri sai a cimma nasara. A abin da ake so ka yi haƙurin don Allah. To wassala, ku nemi taimako da haƙuri da kuma sallah. A afradaha bizikir, nan an keɓanci sallah da ambato ta'aziman li sha'aniha, don girmamawa ga al'amarin sallah. Wa bil hadith, ya zo a cikin hadisi, kana sallama idza hazabahu amr Badar ila sala. Mun sallama ya kasance idan abu ya dame shi sai ya gaugawa zuwa ga sallah, sai Allah madaukin sarki ya yaye mai abin da ya kaji. To haka nan wato da ka shiga damuwa, yi alwala ka yi sallah, ka roƙi Allah abin da ɗin kake ciki na damuwa, ka gani sai ka ga Allah madaukin sarki ya yaye ma, ya baka mafita akan wannan abu. Nan kiɗabi ne lil yahud a lamma aqahum anil iman ash-sharh, yayin da girman kai ya hana su yin imani, wa hubbu riyasa, wato da son shugabanci, fa umiru bis sabr, sai aka hore su da su yi haƙuri, was sawm, da azumi, la'annahu yukassiru shahawa, domin yana kare sha'awa, aw bis sab al-lugawi, ko kuma haƙuri ga lugar larabci, allazi huwa habsun nafs anil makari, wanda yake shine ka riƙe rayuwarka akan abubuwan da take ki, hatta tanjaha fil maqsud, har a ci nasara ga abin da ake nufi. Wasalatu li'annaha turisul khushu, da kuma sallah saboda ita tana gadar da kankan da kai, watan fil kibr, kuma sallah tana kore girman kai ga mutum. Wa annaha, kuma lalle ita sallah, lakabiratun, Lalle abu ce babba mai nauyi ce, nauyi gare ta, illa alal khashi'in, sai ga masu tsoron Allah, as-sakinin illa da'a, wanda suka samu natsuwa wato da yi ma Allah madaukin sarki da'a. Alladhina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, su ne wayanda suka tabbatar da cewa lalle za su haɗa ubangijinsu bil ba'as, da tayarwa, Allah zai tada matattu, wa annahum ilayhi raji'un, kuma lalle su masu komawa ne gare shi, fil akhirah, a lahira, fa yujazihim, sai ya saka musu da ayyukan da sun kai a nan duniya.
أني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Allahu akbar. Na'am. Thumma karrara nida, sannan Allah ya maimaita kira li bani Isra'il, ga bani Isra'il, tazkiran lahum bin ni'ma as-sabiqa, don tunatar da su ni'ima da ta gabata, allati an'ama Allahu ala aba'ihim, wadda Allah ya yi ni'ima ga uwayensu. Faqala, sai ya ce, ya bani Isra'il, ya ku bani Isra'il, ku tuna, azkuru ni'mati, ku tuna ni'imata, allati an'amtu alaikum, wadda na yi a gare ku, bi shukri alaiha bi da'ati, wato ta hanyar ku yi godiya akan ta da yi mani da'a. Wa anni faddaltukum, kuma ku tuna cewa na fifita ku, ai uwayenku, da yake wato lokacin da aka sabka da Qur'ani, kaga ba lokacin uwayen nasu ba ne, lokacin uwayensu ya wuce, to amma ɗiyansu ne nan ake magana akai. Shi ne sa wato na ake fasara da cewa na fifita wato uwayenku alal alamin, ga sauran talikai na lokacinsu, ai alimi zamanin, ana nufin sauran talikai na lokacinsu. Aw fadlu bi an bu'isa minhum rusula, ko kuma an bibita su ta hanya an aiko manzanni da yawa daga cikinsu, kama qala fi suratul ma'ida, kamar yadda aka faɗa a cikin suratul ma'ida cewa wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya. Yawa, wato cewa yayin da ya sanya annabawa a cikin ku, kuma ya sanya ku ne masu mulki, kuma ya ba ku abin da bai ba wani ɗaya ba wato na wannan lokaci naku. Wattaqu yawman, ku ji tsoron wani ne, la tajzi nafsin an nafsin shay'a, wato yinin da rai wata rai ba ta iya saka mota rai da komi, ba mai iya komi, huwa yawmul qiyama, shirin ranar alkiyama, sai abin da Allah yi. Wala yuqbalu minha shafa'a, kuma ba a karɓar wato ceto, ay laysa laha shafa'atun fatuqbal, babu ceton balle a karɓa. Fama lana min shafi'in, ma'ana wanda duk ya je ba da musulunci ba, to ƙarya ta ƙare, babu wani batun ceto. Nan ‘yan wuta ne suke magana, suke cewa fama lana min shafi'in, gashi ba mu da masu ceto, ma'ana suna cikin wuta suke waɗin wannan. Allah ya kare mu. Wanda ada ceto shine wanda ya tayi yana mai kaɗaita Allah, amma ya yi laihuka ga Allah daban-daban, to shi wannan shine wato ada ceto. Wala yu'kazu minha adal, sannan ba a karɓar fansa. Mutum ma bai da abin da zai bayarwa, amma a kaddara yana da shi, to ba a karɓa. Wala hum yunsarun, kuma ba a taimaka su, ba a kare su. Yumna'una min azabillah, ba mai kariya gare su daga azaba Allah. Allah ya kare mu. Na wa idh najaynakum.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Allahu akbar. Allah ya ce wazkuru, kuma ku tuna, iz najaynakum, yayin da muka tserar da ku, ai uwayenku, wal kidabu bihi wa bima ba'da al mawjudin fi zaman nabiyina bima ana ama ala aba'ihim tazkiran lahum bi ni'matillahi ta'ala liyu'minu. Wannan bayanin da ake yi ana yin shi ga waɗanda annan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Yahudawan da annan, ana tunatar da su ni'imar da Allah ya yi ga uwayensu don tunatar da su wannan ni'ima ta Allah don su yi imani. Shine Allah ya ce ku tuna yayin da muka tserar da ku min ali fir'aun, wato daga jama'a fir'auna, yasumunakum, suna ɗanɗana muku su al'azab, mummuna azaba. Wato sai aka bayyana da ita, yuzabbihuna abna'akum, suna yanka ɗiyanku maza, wa yastahayuna nisa'akum, kuma suna rayar da wato ɗiyanku mata. Yasabqunahun ahya'an liqawli ba'd kahana, wai suna yin haka ne shi fir'auna domin wani boka ya ce mai anna mauludan yuladu fi bani isra'il, za a haifi wani yaro a cikin bani isra'il, yakunu sababan li zahabi mulkika, wanda shi zai zama tahiyar mulkinka, ka rasa mulki sanadiyya ta wannan yaron za a haihe. Sai ce to shikenan, yanzu duk an kahi namiji a yanki. Wanda yake cikin ikon Allah aka haihi wanda din shi din ne kuma shi zai rene shi, don ikon Allah aka sa shi zai rene. Wa fi zalikum, Allah ya ce a cikin wannan azabar ko kuma tserewar tserar da ku da an kai, bala'un, akwai jarabawa da kuma ni'ima, wato game da tserar da ku din, min rabbikum azim, wato daga Ubangijinku mai girma. Sannan ku tuna isfaraqana bikum albar, yayin da muka tsage wato teku a sanadiyar ku, kuna kallo, hatta da kaltumu, kuka shiga, haribina min adukum, kuna masu tserewa daga makiyanku. Wato sun ga aya ga hili, teku Allah ya ja ruwanta nan yayi nan, nan yayi nan, kowane ka daura azan ka wani babban duci nan, nan ka wani babban duci, ruwan ne ga hanya nan, sun san dare sun zama kamar duci, don haka ga hanya na tsakiya sun ka shiga. Kaga wannan wato iyakar aya ce. Fa an zaina kuma Allah ya ce sai muka tsere da ku daga nutsewa. Aka tahiya sun hita su, Fir'auna ya shigo bai kuma kawo nan ganga ba, yana ciki. Shikenan sai Allah ya ce teku ta koma, ta koma yadda take. Wa garaqana ala fir'aun, sai muka nutsar da fir'auna da jama'a tai tare da shi, wa antum tanzurun, kuna kallo. Kuma abin ga bani Isra'ila na kallo, domin ga su ganga, ga su sun haye sun tsallake, ga an ce teku ta koma, ta koma, suna kallo gaban su, an ka halakar da su. Ilan dibaqil bar alam, kuna kallo ruwa na dawo sun ka game, an ka halakar da su. Kaga wannan gahili ne. Na'am.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده، ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
ثم عفونا.
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
Na'am. Allahu akbar. Allah man sarki ya ce ku tuna idh wa'adana Musa, Yayin da muka yi ma ko muka yi alƙawari da Annabi Musa, ana cewa wa'adna ko wa'adna, shine bil alif ko kuma ba tare da alif ba. Musa 40 laila, ga Annabi Musa kwana 40, wato nudi indan qidaya at-taura, cewa za mu bashi at-taura lokacin da waɗannan kwanuka sun ka ƙare, da ta'amalu biya dan ku yi aiki da ita. Thumma takazzumul ijla, sannan ku riƙi ɗan maraƙi min ba'di, bayan ya bakku ya tahi karɓa. Yanzu jama'a ku dibi wanda aka yi haka gabansu, wanda teku ta tsage gabanai, ruwa na yi nan kamar tulun dutse, wayannan na yi nan an ka saki hanya tsakiya sun ka bi sun ka wuce. Sun san ba mai wannan aiki sai Allah, ba mai ikon yin shi sai Allah. Don harko kame a kawo a Allah yake cewa qala ashabu Musa inna lamudraku. Su din su ne kuma abiye da Annabi Musa sun ka ce an cin muna da. Qala kalla, ya ce inna ma'i rabbi sayahdi. Eh, sai kawai aka ce mai ya buga, ya ɗauki sanda ya buga, yana bugawa ko ruwa sun ka gaban su suna kallo. Amma a ce wai wani ya zo Musa Samiru ya yi ɗan maraƙi ya ce ga Ubangijin Musa nan, kuma wai su bauta mai. Kaga iyaka wato gangara da halaka kenan. Wa antum zalimun, alhali kuna azzalumai, ku riƙi ɗan maraƙi, kun sani ba ya iya komi kuma ƙarya ce. Kun yi zalunci bitikazihi da riƙon wannan ɗan maraƙin, a ce muku wai shi a Allah. Liwada'ikum al-ibada fi ghairi mahallaha, kun aza ibada ba wurinta ba. Allah ya summa afona ankum, sannan muka yahi muku, ay mahauna zunuku, muka yahi zunuban naku, min ba'da zalika, bayan wannan, bayan kun riki dan maraƙin, la'allakum tashkurun, don cewa ku wato ku yi godiya ni'matana alaikum, ku gode ma wato ni'imar mu a gare ku. Wannan haka aka an kasha wato da Yahudawa, har a ce su mutu nan take ma can a tada su, amma dai duk ina wato ba su imani ba. Allah ya kare mu. To insha Allah anan za mu tsaya da yake lokaci yayi. Abinda muka yi daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan, wanda muka yi kuskure kuma Allah madaukakin sarki shi ya yafe muna. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, nan za mu tsayawa insha Allah, sai kuma gobe za mu dawo ci gaba da wannan tafsiri na Qur'ani mai girma wanda babban naibin Al-Uthaymin ana Abbas Aliyu yake gabatar mana tare da kuma alaramma na yi kuma wani masallaci mana na Yusuf Alburda. Eh, za mu tsaya in Allah ya so gobe za mu sake maimaitawa da muka tsaya, za mu ci gaba. In Allah ya kai mana rai, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mu kowa da alheri, ya saka mana da alheri, kuma muna godiya. Allah ya kai sarki ya saka mana gaba ɗaya. Ya albarkaci wannan.
Assalamu alaikum. Barka da wuni, lafiya.